ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, muna cikin kuma darasi na farko ko babi na farko ko mufsidi na farko, alhawa, sarrai. To kuma yau zai mana darasi na ƙarshe akan alhawa din, shine inda ya ce mar al-khatimatu. Ma'ana yadda yake darasin nasa a farko zai ce ma muqaddima, mun yi muqaddima, dan bayani takaitacce, dan shimfida haka. To da ƙarshe kuma ya gama zai rufe. Shi ma an kaji an ce al-khatima, akan rufe da dai waɗansu takaitattun bayanai da za su tattare ma karatun, dan bayanai dai akan karatun, abin da aka tattauna a cikinsa, da farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. To sai a ɗan tattare ma bayanin wanda ko khatima ka karanta ya ka fahimci karatun. Kamar yadda ka'ida ko muqaddima ka karanta za ka fahimci me ake so a ci. Dan Allah ana ganewa? To shine ma'ana. Daga shi kuma ya gama da wannan, sai ya shiga kuma wani mufsidin, sai ya shiga wani abin da yake lalata zuciya na biyu kenan, wanda ina jin za mu iya barin sa sai bayan sallah idan ko kuma sati mai zuwa in Allah ya kaddara mana. Mala ya ce inna mujahadatal hawa, ya ce kaga ya ƙasar rai, inna mujahadata, mujahada yaki, ya ƙasar rai, amrun mut'ibun, al'amari ne mai wahalarwa, al'amari ne mai gajiyarwa, mut'ibun ne, akwai gajiya. Dan ga ya zage dan zai, sai mutun ya zage dan zai, dan ba yaki ana yin sanan da nan ga an gama yaƙin, kuma da za a yi tattayi a tattayi sai ka daɗe kana yi sannan zaka samu nasara. To haka ya ƙasar rai yake malam, kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi da dan ka fara ya kata ka zo ko baka ci nasara baka ce kai na hakura. A'a, ina da wahala. Sai an shine amrun mut'ibun, lamari ne mai wahala, mai gajiyarwa. Wa shaqun ala nafsi, abu ne mai wahala akan zuciya. An gane, sarrai abu ne mai wahalar da zuciya, abu ne kuma mai wahala akan ainihin zuciyarka kafin ka raba ta da shi. Wani mugun ciwo ne wanda a yanzu haka akwai cututtuka na zahiri da gan cewa kai wannan cutar mummuna ce malam, zai ga mutum baya warkewa ma. Wani sa'in sai ya mutu da ita, kamar yanzu a ce ciwon hanta ya kamu da ita, wani sa'in sai dai mutum ya mutu. Su ciwon zuciya da shauran ire-iren su, zai ga dai mutum ya mutu da su. To shi ma yaƙar ainihin sarrai akan zuciyarka, yadda zuciya take da sarrai, tunda kamar yadda wasu malaman suke bayani suna cewa kamar miji ne da mata. Al'ahawa sukan ɗauke shi miji, annabi sukan ɗauke shi matarsa. Ina fata an gane, nafsu ta fi karkata zuwa hawa fiye da ta karkata zuwa aqalu. Ana ganewa? Yace shaqon abu ne mai wahalar wahalar nafsin akan ainihin lumfashiya, wahalar jisidi, abu ne mai wahala ga jiki. Walakin sai dai natijatahu, ƙarshen abin, jamilatun, yana da kyau. Tunda duk abin da ka sha wahala wajen neman sa misali ko wajen yaƙarsa, to me result, natija, result kenan, me zai baka daga ƙarshe? Daga ƙarshe suka ga malam an samu natija mai kyau, shine an samu sakamako mai kyau, shine natija. Ƙarshe in ka sha wahalar, to in Allah da ba za a ainihin tabe ba, za a samu ainihin wato sakamako jamilatun mai kyau, shine walakinna natijatahu jamilatun. Ina jani dan ku ringa gane tun da ba wasali, an gane yasa nace in kana da fensirin ka yake ringa dan wasarcewa. Wa samaratahu, amfaninsa, amfaninka ya kisan ranka kuma ka ci nasara da ƙarshe in kai yaƙar. Wa samaratahu, amfaninsa, lazizatun, mai daɗi ne. An gane amfanin abin ƙarshe, itaciyar da ake mora in ka daɗe yanzu za ka je kai ba yanzu ake zuwa a ta shuka ba, a ta noma, a ta fafutuka. Idan ka yi, in Allah ya kaddara ma wahalar nan duk da za ka sha, duk manomi na shan wahala, idan damana ta shige sai ka gana samun ɗan itaciyar da ake so a amfana, sai ga ya ba da amfani mai daɗi. To shine abin da ake nufi idan ka yaƙi san ranka. La ya takhalla anha, kai babu mai ainihin bari, ya takhalla nan baka fasara shi da bari, ba mai barin wato yaƙar zuciyarsa, an gane, da fafutuka akan yaƙar zuciyarsa, illa ashabul himam ad-da'ifa as-saqima. An gane, ba mai barin yaƙar zuciyarsa sai ma'abota himma wacce take rarrauna kuma as-saqima, mai mara lafiya, mana sai ragwayen mutane. Amma duk mutumin da yake da lafiyayyen rai da lafiyayyar zuciya, yake da ƙarfi, an gane, yake da himma, mai himma, yake da himma sosai, to zai yaƙi sarransa.
Amma wanda duka ga ya ƙi ya ƙasar ransa, to illa ashabul himami, an gane ko, ad-da'ifa as-saqima, mabota himma rarrauna, mabota himma wacce ba ta da lafiya, su ne wanda suke barin ya ƙasar ransu. Ya kula Abul Atahiya, Abul Atahiya yana faɗa, wani mawaki ne da aka yi shi a zamanin ainihin Banu Umayya, an gane, a zamanin Banil Abbasiya aka yi shi, ba Banu Umayya ba ne. A daidai lokacin da Abul Atahiya ya yunkuro, daidai lokacin da ake mutsukawa ne, daidai lokacin da ake fantamawa ne, ake wadaƙawa, aka samu mawaka mabannata masu ƙoƙarin yaɗa ɓanna, masu ƙoƙarin zuga mutane da a wadaƙa a fantama. To shi kuma a lokacin sai ya fito, shi kuma yana a gensin ɗinsu, yana yaƙar waɗancan da cewa bai kamata a more ba, bai kamata a rinka fantamawa ba, bai kamata a rinka ainihin wadaƙa ba. Sai yasa ake ce mashair zuhudi, mawaƙin gudun duniya kenan. Ina fata an gane. A daidai wannan lokacin zamani ne aka zo da mutane, tun daga wannan lokacin gwamnati ta fara mutsikawa, ta fara fantamawa, ta fara nuna jama'a su hole, tunda in gwamnati ta hole, an gane, dole al'umma su rinka kwaikwayanta. To a daidai wannan lokacin, to shi kuma irin wannan lokacin sai aka sami irin su Abul Atahiya, irin su a ainihin Bashar bin Burdin, suka rinka ƙoƙarin a gensan din su, an gane, su nuna irin wannan abubuwa da ake ba kyau, su kuma suna bayan kada a rinka fantamawa, kada a rinka mutsakawa da shauransu. To ana ga samu wannan mawakin yake cewa ashaddul jihadi jihadul hawa wama karrama al mar'a illa tuqa. Ashaddul jihadi, ya ce mafi tsananin yaki, yaƙin da yafi wahala, yaƙin da yafi tsanani, jihadul hawa, mutun ya yaki sarransa, yafi ka yaki kafirai. Ashaddul jihadi, mafi tsananin yaƙi, jihadul hawa, ya ƙasar ranka. Wa ma karrama mar'a, babu wani abu da yake karrama ɗan adam yasa ya zama mai kima, mai daraja a wajen Allah, a wajen annabin Allah, a wajen al'umma, illa tuqa, sai tsoron Allah. Kaga na ga maka lokacin da abin da suke dafa bata kai kenan, su ga sun jawo hankalin mutane su rabu da son rai, su rabu da son zuciya. Ina fata an gane. Shine yake ga mana ashaddul hawa, ashaddul jihadi, mafi tsananin yaƙi, jihadul hawa, ka yaƙi san ranka, yafi kowanne tsanani. Wa ma karrama mar'a illa tuqa, babu wani abu da yake mai da mutum mai karamci, ai mutumin kirki, mai daraja a wajen Allah, mai daraja a wajen annabin Allah, mai daraja a cikin al'umma ma, illa tuqa, sai tsoron Allah. Da zarar mutum ya ji tsoron Allah, to za a gan shi ya zama mutumin kirki, za a ringa kiransa karimi, an gane. Wa qala sha'iru, wani mawaƙin ya ce sabartu alal ayyami hatta tawallati wa alzamtu nafsi sabaraha fastamarrati وما النفس إلا هيس يجعلها الفتى فإن أطمعت تاقت وإلا تسلتي. Yake baka shawara, yake cewa sabarta, na yi haƙuri, na yi juriya, alal ayyami, akan bala'ai da masifu na kwanaki, an gane, akan bala'ai da masifu na zamani, na yanayi, yanayin da rayuwa ta zo da shi, mallam na yi haƙuri akan haka, hatta tawallati, har sai da wannan yanayin na bala'i ya tafi. Haka ga juriya yake ai haƙuri, kamar mu yanzu ba mun yi dauriya akan corona ɗin nan ba, da Allah mun taɓa tunanin irin wannan bala'in malam. Kai wajen wata ɗaya mun kai malam ba a fita kasuwa, kasuwanci ba za a ba, kai ƙarshen bala'i juma'a ma ba mu je ba, juma'a wannan ba mu je ba, amma da muka yi dauriya muka haƙuri, menene, hatta tawallati, yanzu ta tafi, Allah da ba za ƙara ba. An gane shi ne, in dai ka daure wa rayuwa, ka daure wa masifar rayuwa da mala'ai, duk wani bala'i idan ya tankaro ka, in ka daure masa wallahi zai tafi. Shine yake baka, yake cewa sabartu alal ayyami, na yi haƙuri akan masifu da bala'i, an gane, na ainihin wato masifin rayuwa da suka bujiro min, hatta tawallata, ya sai da ta tafi. Wa lazamtu nafsi sabaraha, na tirsasa zuciyata, na tirsasa mata haƙuri. Haka ake wannan fa abin da yake so nuna ma kenan. A ka'ida zuciyarka ba ka ce wai kai ni ban da haƙuri, kai ba wanda aka halitta da haƙuri, kaji ba wani wanda aka halitta shi da haƙuri, tirsasawa kanka kake haƙuri. A duniya ake kirkirarsa dan ibada ne, an gane. Na tirsasawa zuciyata haƙuri, ta yi haƙuri akan kowane bala'i, an gane. Fasta marrati ta saba, shikenan saba za ta yi. Wa alzamtu nafsi sabaraha fasta marrati ta saba, yake ne da saba, ya ringa ganin kai wani ka gan shi mai haƙuri kullum a cikin sabawa kansa yayi, tirsa ga yayi, amma baka ce kai ba zan haƙuri ba, ni ba zan taba haƙuri ba kuɗi ba, ni ba zan taba haƙuri ban ci mai daɗi ba. Akwai wanda wai shi kullun sai ya ci mai kyau, wai sai ya ci mai daɗi, billahi zai yi wasa kuwa zai kare a kurkuku.
Na rantse da girman Allah, duk mutumin da ya damu wai sai ya ci mai kyau, shi lallai ba zai tirsasa zuciyarsa akan wata ran ba za ci mai daɗin nan ba. An gane, wallahi zai daɗe in bai wasa ba ya kare a kurkuku. Allah saboda sai ya je ya san rai, sai ya je ya sata, sai ya je ya ha'inci, gashi nan dai inda ƙarshen rayuwa kuma ya ta zama an ƙare a cikin wahala. Allah ka tsare mu. Amma an ka tirsasa zuciyarka akan haƙuri, ya ce fasta marrati ya ta saba, ya ce kai wa man nafsu, bari ka ji al'adar zuciya. Al'adar zuciya illa hai sai ja'alu alfata, duk inda mutum ya sa ta nan za ta kasance. Kawai al'adar nafsu kenan. Wa man nafsu, ka san ko nafsu? To nafsu inda take in baka san inda take ba, hai sai ja'alu halfata, duk inda ka ɗauke ta haka za ta tafi. In ka sakan mata ragama kamar mace ce yanzu, idan ka ƙyale ta ka shagwaba ta, haka ci gaba da shagwaba, haka ta ci gaba da sangarcewa, ba za ta biyayya ga Allah ba. Idan ka saita ta, ka takura mata ta ba Allah, ka zai ta saitu. In ba ka ba, ran da duk ka ɗauko za ka saita ta, wallahi rigima za ku ta yi. Haka mata suke, to haka nafsu take. Yadda duk kasa ta in ka ce ta yi tsakurin za ta yi, in ka sakan mata ragama ta ci ta fanta ma ta yi iskancin ta za ta yi. Sai ce fa in atami'at, idan aka bata ta ci gaba da ainihin wato burin abin da take so, aka bata aka ƙyale ta akan burace-buracen duniya, ya ce ta kat kullum za ta so ainihin wato lalaci ne, kullum za ta so ɓanna ne. Wa illa idan ku aka tirsasa ta, aka hana ta duk abin da ta kwaɗayi, ta sallati sai ta ƙura, ta sallati sai ga ta manta. Amma ka ce kai duk abin da zuciyarka take so sai ka bata. Ai mun yi wannan karatun ko lura a darasin mu na farko can ko ya ce ita hawa yadda ake mata, mutukar zaka saka mata ragama, to duk abin da take so ka bata, to ka halaka. Amma mutukar za ta ce yi kaza na banna ka ki, yi kaza na banna ka ki, to har sai ta zo ta saba, sai ta daina magaya ma. Shine yake nufin fa in atami'at, idan aka bata abin da take so, ta kat kullun sai ta burin a bata wannan abu. Wa illa idan ba bata abin da take so ba kuwa, ta sallati sai ta kura. Wa akbaru alamati adami ittiba'il hawa, mala ya ce mafi girman alamomin rashin bin san rai, wace alama ce ake gane ba ka da bin san ranka kai dan adam? Ba na ce muku da mun tunda rufewa ne yake so yi ba, shine yake so dan yi ma bayanai. Sai ya ce huwa al-ibti'adu an zinatil hayatid dunya, duk mutumin da muka ga ya nisanta daga kawace-kawacen duniya, wa zukhrufiha, da adan duniya, to alama ce ta mutum, alama ce na mutum bai sakar wa zuciyarsa ragama ba, bai sakar wa sarransa ragama ba. Duk inda kaga mutum yana bin ya nisanta daga kawa ta duniya, amma ka ce kai sai ka yi gida mai kyau, kamar kaga yadda ake wani kalkale shi malam, ana wani yanzu inda kaga ake wa gida ado malam, annabi yana cewa alama ce tashin alkiyama, kaga mutum yana ya damu da irin wannan adan, kaga mutum a jikinsa shi wai sai yayi sutura ta da ado mai tsanani, ka gane ko wanda take ta ƙarshe, an gane, to alama ce ta wannan mutumin yana bin sarrai. Amma an kaga komai nasa normal, adan duniya bai damu da shi ba, kawar duniya ba ta damu da shi ba, to alama wannan yarin jayi zuciyarsa. An gane, ya qulu Malik bin Dinarin, babban tabi'i ne wanda ya karatu a wajen manya-manyan sabon annabi, Malik bin Dinarin, an gane ko, eh tabi'i ne, shi yake ba mu labarin nan, ya ce man taba'ada, wanda duk ya nisantu min zaharatil hayatid dunya, daga kawace-kawacen duniya, rayuwar duniya, to fa zalikal ghalib ala hawahu, wannan shine mai rinjaye akan zuciyarsa. Yanzu jama'a ga wani alama da ya ba mu kenan, yanzu ga wani ka'ida da aka ba mu, duk mutumin duk inda kaga zuciyarka ta karkata kana son kawar duniya, to wallahi shaidan sai ya nasara akan ka, zuciya ya ta nasara akan ka. Inda aka ce kai ka damu da kawar duniya, kawa ta duniya, amma duk inda mutum ya nisanta ba ruwansa da kawace-kawacen duniya, to an Allah da fahuwal galibu, wannan shine wanda zai nasara akan sun zuciyarsa. Amma wanda zuciyarsa ta karkata zuwa komai kai ado, kawace-kawacen duniyan nan ka damu da shi, to ya ta fusge ka. Wannan kawace-kawacen duniya shine alama da za mu gane da wahala an gane son zuciya bai rinjaye ka ba, inda kuma nan halaka take. To kun ji, man tabada sai ka nisanta, wanda ya nisantu min zaharatil hayatid duniya, daga kawa ta duniya, daga kawa ta rayuwar duniya, fa zalika al-ghalibu, wannan mutumin shine mai rinjaye ala hawahu, akan sarransa. To jama'a da Allah yanzu sai mu duba mu ga rayuwar nan tamu, yadda ku ga komai sai an yi kawa, sai an yi ado. Ku duba dai masallatan mu ma, tun daga nan ake bana nazari ma, a masallaci sai an kalkale shi, sai an samu dukkan da mala, Ka ji fa, kalli dan Allah kafin lafiyayya mai kyau, wannan duk kawa ce. Wallahi duk alamomi ne wanda za su ja mu zuwa san rai da san duniya, wanda duk a zamanin da duk babu, zamanin sabon annabi, zamanin annabi duk babu mala. Ka karanta tarihi za ga duk sun daura yawan simple mai sauƙi, an gane abin da ake so a yi kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce akinin nasa anil madar kawai. Ana yin masallaci ne inda za a ainihin suturce mutane kada ruwa ya shiga, wala harri kada rana ta zuba. Kaga irin masallatan mu na da kenan, normal haka za ga an yi masallaci. To daga nan ko in kai nazari yanzu sai ka duba gidajen mu kuma, sai ga yadda ake narka kayan ado a gidan nan, da a sakura da wannan ai gida normal kawai daidai gurgudu. Allah ya baka gida kato, an gane kayi gida faffada min sa'adatul mari. Annabi shi yana daga walwalar jin daɗin dan adam a gidan duniya. Allah ya ba gida wadatacce, Allah ya ba gida wadatacce. Wannan kuɗin da za a narka na kawar sai su kai miliyan 100. Wallahi mun sha jin labari, kuma in ka kalla din kai kanka ya kaga an kashe dukiya. Wannan miliyan 100 din yau da za ka zo danginka kawai ka rawa musu, Allah sun daina talauci. Ballantana ba ma har danginka ba, kai har makotanka inda za ka bi ka raba musu yanzu miliyan ainihin ɗai-ɗai, malam mutum 100 ne zai samu a miliyan 100. Yanzu a zamanin nan yanzu ka ba mutum miliyan 1, malam zai ja jarin da wani har abada ya daina talauci. Allah ya samu albarka. Miliyan 1 ɗai. An gane yanzu kaga wancan ba san rai ba ne kenan, domin sai sa ake fama da talauci. Ina fata an gane. Sai sa da a ka'ida kuma duk a inda society musulmai suke ba fama da talauci, saboda shine inda Allah ya wajabta mana zakka. Inda ba a wajabta zakka ba nan ake fama da talauci. Hikimar wajabta zakka kenan, hikimar wajabta, hikimar sunnanta as-sadaqati tabarru'ati, sadaka da kuma balantiri ma ka ce bari in yi alheri dan Allah. Duk hikimomin wannan kenan. Hikimomin akan za a rage talauci dan Allah yadda ya tsara rayuwarsa, yadda ya tsara rayuwar dan adam, lalle akwai talaka akwai ainihin mai kuɗi. Amma abin da ba a so talauci matsananci ga al'umma ba a san sa. To ga dukkan al'ummar da suke ba da zakka irin yadda ya kamata ba za a yi wannan ba. To kaga an shaƙe kuɗin, ina fata an gane ko a tabarru'ata din, sadaka din ba za a yi ba. In ma ya ɗauko zakkar sai ga in zai zakkar nan malam bai huwa fitar da miliyan 1 ba, inda gaba ɗayan dukiyar ta abin da zai fitarwa kenan shine haƙin Allah. To amma inda zai tabarru'ata din can da na gaya ma, yayi nazarin yanzu kuɗin nan da zan kashe a kawa kawai ta ado, inda gidan nan a nan zai bar shi, wallahi ba za ka kashe kabari ba. Kuma yayi nazari ba za ta taɓa ƙawata kabarinsa ba duk inda yake malam, an gane. Ƙarshe waɗanda suke maɓannata shine in sun gama yi ma kabarin a zo a sa ma tayil, shi ma kuma kaga annabi ya hana, ya hana an gama yin kabari a zo a lulluɓe shi da tayil a gyara shi, annabi ya hana. Yanzu ga akwai maɓannatan da suke yin haka, ina fata an gane. To ƙarshe ne abin da za a gani sai ga an je kabarin nan malam haka za a gan shi da ɗan ƙiƙit ko shi kuma wancan abin da an ba su a duniya, wanda wannan miliyan 100 ɗin da ya yi ƙoƙarin rabawa al'umma ‘yan uwansa na jini, an gane da shauransu, billahi la ilaha tun ya samu shiga wajen Allah, tun Allah ya yarda da shi. To duk da ana hakan, dan Allah an yi tsananin talauci, Allah ya tsare mu. Malam ya ce ka sani wala hawa, kaga san rai yadkhulu ala jami'in nasi, yana shiga duk kowa, kowa daga cikin mutane, ba wanda san rai ba zai shige shi ba. Dan garga ce ni na kuɓuta. Yace walaysa mukhtasan bil juhali, ba an keɓanci san rai da kawai jahilai ba ne. San rai albishirin ka ba yayi jahilai ke shiga ba, wata mummunan ciwo ne na zuciya. Ba yanzu muna magana akan munanan cututtuka na zuciya ba ne da suke lalata zuciyar mutum, an gane. To ita hawa kar ka ɗauka ai in ni ina da ilimi ba ni ba hawa. Walaysa mukhtassan bil juhali, ba jahilai kare aka keɓanta da shi ba, aw bis sigari, ba kuma ƙananan yara kare aka keɓanta da shi ba, bal kai bari ka ji wani sabon karatu in baka sani ba, yadkhulu qulubal ulama'i, yana shiga zakatan malamai ma, masu tsoron Allah na ƙarshe yana shiga zakatan su ma. Kai waya dakhulu quluba ashabil aqli, kai sarrai yana shiga zakatan ma'abota hankali na ƙarshe, war ra'ayi ma'abota ra'ayi, wala mashura ma'abota shawara. Duk inda ka kai da hankali, duk inda ka kai da shawara, an ce mashawarci malam baya tabewa. Saboda in dai kana shawara wato kana ƙara hankali ne akan hankalinka, hankalin al'umma kake ɗaukowa, shine hikimar yin shawara. Dan duk wanda zaka shawarta kana jin yafi ka hankali ne, ko kana son ka ƙari da hankalinsa ne, malam me shawara kan kaza, duk ma'abocin shawara na cewa baya tabewa. To duk inda ka kai da hankali, ka kai da shawara, san rai zai iya shiga jikinka. Allah kuna gane mummunan ciwo ne. Wa yadkhulu qulubal kibari, malam ya ce yana shiga zakatan dirka dirkan mutane.
Ai ma'ana manyan mutane. Wasu gari yana shiga zuciyar ƙananan mutane. War rijali wan nisa'i yana shiga zuciyar maza, yana shiga zuciyar mata. Karka ɗauka sai namiji kawai yake shiga, ko kuma mata kawai yake shiga banda maza. Mala ya ce qala ba'dul hukama'i, wasu daga cikin masu hikima suka ce innama yahtajul labibu, ya ce ai shi mai hankali, zurrai mabucin ra'ayi, wa tajriba, wanda ya goge ya fahimci rayuwa, shine tajriba, ya jajjarraba al'amura na rayuwa inda duk ya fahimta, shine wanda ya daɗe ya zagaye duniya, ya daɗe a duniya. Dan yanzu wanda ya daɗe a duniya, ko ka daɗe a duniya ma ya ka dan zazzagaye duniya, in ka zazzagaye duniya nan za ga tajarba. To ya goge ya jarraba rayuwar nan, ya ce to ai yana buƙatuwa ilal mushawarati, ko duk inda ya kai da hankali yana buƙatuwa zuwa shawara. Dan me? Liyatajarrada lahu ra'ayuhu, wai dan ra'ayinsa ya samu tsarkakuwa, ya samu kubutuwa min hawahu, daga sarransa. Kaji fa duk inda ka kai da hankali, in ji ba da hukama'i, duk inda ka kai da hankali, duk inda ka kai da tunani mai kyau, wallahi kana buƙatar shawara. Karka ce dan hankalinka kai ba za ka yi shawara ba. Kamar yanzu akwai waɗanda su saboda suna ganin suna da hankali sosai sai su ba su shawara ba. Duk a to ƙarshen hankali duk duniya ba wanda ya fa annabi Muhammad hankali. Dan halittarsa da Allah ya mata daban ce yadda Allah yake faɗe. Amma Allah ya ce wa shawirhum fil amri, aka umarci da annabi ya rinka shawara. Saboda din da ka kai a matsayinka na babban mutum, a matsayinka na shugaba, kar ka sandare, kar ka kangare, ka ce kai ai kai kai ƙarshe yanzu, tunda ka kai ƙarshe kai ne shugaba, ba za ka ɗau shawarar kowa ba. Ka tara su a cikin su sai ka ɗau shawarar wanda ka ga ya cancanta. Haka ake yi. Dan wani za ga baka shawara raguwa, to a cikin san ka tara yanzu mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, ka ji mutum uku duk shawarar su iri ɗaya ce. To haka ta furin jaye akan wanda mutum huɗu duk sun baka shawara, mutum da iri ɗaya ce, ɗaya ya baka wata shawara ba irin wannan ba, kaga ba maki babu rinjaye. To yadda aka umarci annabi da yayi shawara yafi kowa hankali, duk al'amuranka da hankalinka shine abin da malamin ne yake nufi, ka rinka ainihin wato neman shawara. Ka san hikimar neman shawara tana taimaka ma hankalinka ya kuɓuta, ya tsarkaka, an gane, ya kadaita daga san rai. In ba haka ba sai ka zo ana gaya ma sai ka gano ashe kai da baka bishi da baka yi shawara ba san rai zaka afka. Shine dalili. Falaysa li ahadin, ya ce babu dama, babu dama ga wani mutum an ya kula ya ringa cewa innan nahaya an ittiba'il hawa, kaga hana san rai da aka yi, la yanaluni, ai ni ba zai tabiya ni ba, ba ni a ciki, ai ni ina da hankali, ai ni ina da ilimi, ai ba ni wannan hani da ake ta tayi din na san rai, ai ba ni a ciki. Yace li'anni, domin ni la attabi'u hawa hawaya, ai ni ba na bin san raina. Kada ka yadda ka faɗa haka, ka yaudar kanka. Duk inda mutum ya faɗa haka ya yaudar kansa. Ina fatan an gane. Duk inda aka faɗa haka, kamar yadda wani shugaba aka taɓa zuwa a neman nasiha, kawai buɗan baki da ya ce ai shi yana ganin fa shugabancin nan da Allah ya bashi, Allah yana son shi ne. Kaga da wahala ya daidai, daƙiƙi ne, daƙiƙi ne wallahi. Ai Allah baya ba da shugabanci dan yana son ka. Manta ya ga kafiran duniya nan yanzu, duk duniya yanzu kai wanda suke dila duniya gaba ɗayan ta ma yanzu waye kafirai ne, ko ba haka ba ne? Kuma sai abin da suka ga dama zai a duniyan nan. Ba shi ne yanzu da suka ce a rufe mu a corona, ba sai da aka rufe mu ba, ko haka ba ne? Su ce suka rufe masallatan mu ma aka rufe. Karewa kenan. Waɗanda suka ce a rufe masallatai, billahi lazi kafirai ne, kaji na rantse ma. Ko suka umarci waɗannan ainihin mutanen namu suka yi haka, yanzu suke shugabanci a duniya. An gane ta kuma ya ce Allah yana son su, saboda yana son su ya bar su mulki, ba haka ba ne mala. An gane, Allah ya fa'alu ma ya sha'u ne, yana aikata abin da ya ga dama ne. Ina fata ana gane kai. Asali ma an kaga ya baka duniya, ya sakan ma duniya, kawai baya ƙaunar ka, shine ma ka'idan mu a rayuwa. Dan haka Allah yake. Ina fata an gane, in kaga ya sakan ma duniya, ya sakan ma ragamar duniya, to ka ringa takarar zan mewa baya son ka ne. Saboda cewa ita duniya ko ita fantamawa da wadakawa da arziki, Allah ce annabi kamar yadda ya faɗa, inna Allah qasama arzaqa al-khalaiq, ko ya raba ya bawa kowa, an gane, da mumini da kafiri duk suna wadakawa. Yace amma addini da imani baya bawa kafiri, baya bawa dan iska, sai wanda yake so. Ashe kaga soyayyar Allah inda yana son ka shine ya baka imani, ya yarda da kai. Amma dan ya baka arziki kar ka sa shine madogarar Allah yana son ka. Saboda a hadisin annabi cewa Allah yana ba da arziki ga mumini, ya ba da arziki ga kafiri. Kaga ba shine madogarar soyayya ba kenan. Amma ya ce an gane baya ba da imani sai ga wanda yake so. Kaga ya baka imani shine yana son ka, shine abin da ya kamata ka gode wa Allah. Allah ka datar da mu.
Ala Mansur al-Faqih, wani malami da ake cewa Mansur al-Faqih ya ce inna la maraya la turika khudusa wajhika fi sadaha. Yace inna la maraya madubi, ka san ma'anar maraya nan madubi. Yace kaga madubi, la turika khudusha wajhika, ba za ta bayyana ma ainihin wato ciwon da yake fuskar ka ba. Shine irin ainihin wato me ake ce mar pimples, kurajen nan na fuska, an gane, da irin su me ake cewa a tunan mana zanzana irin ta fuska da su waskari din ma duk ina ciki dai, duk irin munin da yake fuskarka, mudubi in ka ɗauko mudubi kana duba ba zai nuna ma ba. An gane, fi sadaha, idan mudubin akwai tsatsa, idan mudubin ba a goge yake ba, yayi ƙura, yayi tsatsa, ka ɗauko shi kana son ka ga fuskarka wai shin ta yi fes ko ba ta yi fes ba, saboda kana son ka gyara fuskarka inda wani fumfus, inda wani ainihin abubuwa ka kankare ko ka goge. In ka ɗauko mudubin da yake da tsatsa zai nuna ma dan Allah? Malam ce ba zai nuna ma ba. Me ake yi? Sai ga an samu ruwa an goge mudubin nan ko sai an goge shi, an goge inda wani mamai da wani spirit da za a zuba, sai ga ya kal. To shine sai nuna ma hakikanin abin da yake fuskarka. Wa kazaka nafsuka, irin wannan misalin da ya baka in ka gane shi, to haka zuciyarka take, haka zuciyarka take. La turika, zuciyarka ba za ta nuna maka uyuba nafsika ba, aibin kanka, fi hawaha, in tana cikin sarranta. Duk zuciyar da take da sarrai, billahi ba za ta bayyana ma aibinka ba, sai dai wani daga gefe ya gano aibin naka ya nuna ma. A gane? To abin da ake so a nuna ma, in dai kana cikin sarrai, kamar yadda aka baka wancan misalin, duk mudubin da akwai tsatsa a jikinsa ba zai bayyana ma hakikanin irin ainihin cututtukan da suke fuskar ka ba. To haka duk zuciyar da akwai sarrai a jikinta, tana tattare da sarrai, yana mai bin sarrai, kada ya ɗauka zai gane kuskurensa. Kullum haka zai rinka yaudarar kansa, ya rinka tunanin ma shi a garau yake, shi ba shi da laifi, shi menene, saboda sarrai ya mamaye zuciyarka. Don haka a kiyaye jama'a, kada ka rinka yaudarar kanka, ka rinka cewa kai baka da laifi. An gane irin wannan damun tun hamma irin bayan Allah nagari hisabi suke wa kansu, har ma samun bayan Allah nagari suke su rinka cewa dan Allah wani rinka ga mun aibi na dai, a rinka gaya min aibi na, saboda kai ba za ka yi gane aibin ka ba. Ai kowa ne kaza kana da kaza, ai kowa ne akwai aibi kaza, ga ka gyara. Dan Allah ana ganewa shine ma'ana innal mara'iya, haqiqa madubi, la yuri la turika, ba za ta nuna maka khudusha wajhika, irin ainihin tsagar fuskarka ba, ko irin cututtukan da suke fuskarka ba, fi sadaha, idan tana cikin tsatsa. To wa kazaka, irin misalin nan da na baka, haka nafsuka, haka ranka take. La turika, ba za ta nuna maka uyuba nafsika ba, aibubbukan zuciyarka, fi hawaha, in tana cikin sarrai. Bal mala ya ce bar wannan karatu ka ji wani sabo, kade ya dahula hawa, kai sarrai yakan shiga quluba a aqalin rijali, zukatan waɗanda duk duniya ko duk a cikin mazaje ba wanda ya fi shi hankali ba, tadayyunan a wajen addini, wa ilman da ilimi. Malam kaga ashe hawa malam mummunan ciwo ne. Nawa wannan ciwon ya kama kaga babban malami mai addini mai ilimi, amma sai ka gan shi malam idan ya bi sarran nan nasa, malam sai ga ya faɗi ko rukuru sai an ga wallansa. To kar ka ɗauka baya kamawa, mugun ciwo ne da ake so a gaya ma mai illa, yana kama wanda ya linka kowa hankali a wajen addini, a wajen ilimi, sai ya kama shi. Ashe kai da ka san baka kai kowa addini ba, baka kai kowa ilimi ba, a hara kai ko fada. A kiyaye malam, sarrai yana taba kowa, Allah ka tsare mu da shi. Dan haka fa nas'alullah, yanzu ya kare makaratu, sai ya ce muna roƙon Allah an ya kafiyana, Allah ya ije mana dawa'iyal hawa, ya ije mana duk wani sababin sarrai, duk wani sababi na sarrai da zai zo ya ja hankalinmu mu je mu afka cikin sarrai, cikin san zuciya, Allah ka ije mana shi. Wa an yasrifa anna subular rada, Allah ya ije mana duk wani tafarki na halaka, duk wani tafarki na halaka Allah ka ije mana shi, Allah ka kaddara mana mu afka tafarki na halaka. Wa an yaj'ala at-tawfiqa lana ra'ida, Allah ya sanya bin hanya ta daidai, bin hanya ta daidai shine at-tawfiqa, ya zama shine wanda zai rinka mana jagora zuwa biyayya ga Allah. Ra'idan jagora kenan. Asalin ra'idu, asalin kalmar ra'idu, idan ana tafiya ainihin ana yin kiyo, idan ana kiyo To akan samu wani mutum sunansa ra'idu. Shi wannan mutumin shi yake tafiya ya laluba ina za a samu ruwa, don kada sai kun danna kuna kiwo dabbobinku da yawa, sai kun yi tafiya doguwa ya guje wajen inda kuke tunanin za ku samu ruwa, babu ruwa. Da Allah ba sha wahala ba, haka za a ƙara kaɗo dabbobin nan, a ƙara nausa wa wani surukuki. Saboda haka ku kuna tafiyar kuna ainihin wato kiwon, sai ku sa wani mutum sai ya gaba, haka yake. Shi zai sauri ya zazzagaya ya karaɗo ya gano inda ruwa yake, ya gano inda ciyayi suke, an gane da kwana ɗaya fa din zai je wannan yawon ya ku kuma da kun zo da kike na ga kai tsaye ba wani wahala, ba wani shan wahala, kai tsaye shi ya je ya karado ya yi sabiyin ɗin duk inda ainihin ciyayi suke masu kyau, inda ruwa yake, ana zuwa sai ga tafiya ta yi sauƙi. Shi ake ce man ra'idin larabci. To irin wannan, an gane irin wannan ra'ida din ya sa ya zama at-tawfiq. Idan Allah bai sa ma tawfiqi ga mudakatar, shi ga mudakatar shi yake jan hankalinka ko da yaushe, ya ringa dora ka akan hanya madaidaita. Yasa zaka ji ana ce Allah ya mana tawfiqi, Allah ya mana gamdakatar, ai ma'ana Allah ya datar da mu da bin hanya madaidaiciya. To in Allah ya bai baka tawfiki ba, dan akwai at-tawfiq akwai al-khizlan. Al-khizlan wanda Allah ya tabar da shi shine kullun sai kaga saban Allah yake, shine al-khizlan. Jama'a ana ganewa kullun. To shine duk waɗannan abubuwan kuma guda biyu dabi'o'i ne guda biyu da Allah ne yake kaddara su, ba wanda ya isa ya kaddara. Allah ne kadai ya isa ya ma gamdakatar akan biyayya ga Allah. Allah ne kaɗai sai taɓar da mutum akan kaga duk hanyoyinsa shi ba zai ba Allah ba, sai dai shashanci, sai saban Allah. To shine malam yake cewa Allah ya sa ya zama tawfiki shine wanda zai rinka mana, ya rinka nusatar da mu akan hanyar da za mu ba Allah. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallim, Allah kai salati kai sallama ala nabiyina Muhammadin, ga annabi mu annabi Muhammadu, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, da alayansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah mun gode ma. Yau mun ga ƙarshen karatun nan namu na ainihin wato mufsidi na farko shine alhawa. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu tashi ainihin mufsidi na biyu shine at-tarafu. Allah ya datar da mu. To kafin dan lokacin ya karasa, kamar yadda al'ada take.